Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da kawo muku fatawoyin watan azumin Ramadan bisa koyarwar Alƙur'ani da Sunna da kuma fahimtar magabata na ƙwarai na Sheikh Abdulwahab Abdallah, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a. A zamanmu na baya mun yi magana akan tambayar da ta katse mu, lokaci ya katse mu, ba mu ƙarasa ba. Yanzu insha Allahu za mu ɗora. Tambayar ita ce: menene hukuncin mutumin da ya ci, ya sha, kuma ya sadu da iyalinsa bisa tsammanin rana ta faɗi ko alfijir bai keto ba? Manyan malamai sun yi saɓani akan haka. Wasu malaman sun tafi akan cewa zai rama azumin ba tare da kafara ba. Wasu kuma kamar Ishaq bin Rahawaih da Imam Ahmad ibn Taymiyyah suna ganin cewa wanda haka ta faru a kansa ba zai yi ramuwa ba. Dalili kuwa shine hadisin Atiyya ibn Hashim radiyallahu an, yayin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan ayar: "Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad", ma'ana ku ci ku sha har yayin da farin zare ya bayyana daga baƙi. Atiyu radiyallahu anhu ya ce, sai na ajiye zare baƙi da fari a ƙarƙashin matashin kaina. Na yi ta cin abinci ina dubawa har sai da gari ya waye. Amma da Atiyu radiyallahu anhu ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai ce masa ya rama ba. Atiyu radiyallahu anhu ya yi wannan ne a bisa kuskure ko rashin sani. Haka shi ma wanda ya ci ko ya sha ko ya sadu da iyalinsa bisa tsammanin rana ta fito ko alfijir bai keto ba, babu ramuwa a kansa. Wannan shine zance mafi rinjaye a wajen mafiya yawan malamai. Shin mai azumi zai iya yin asuwaki? Haƙiƙa mai azumi zai iya yin amfani da ɗanye ko busasshen asuwaki, domin hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin asuwaki alhalin yana azumi. Akan haka ne ma Imamu Bukhari ya yi babi a cikin ingantaccen littafinsa akan yin amfani da ɗanye ko busasshen asuwaki. Ibn Sarri radiyallahu anhu ya ce: "La ba'sa bisuwakin ratab qibala lahu ta'am, qala wal ma'u lahu ta'amu wa anta tamadmadu fihi." Ma'ana, babu laifi ga mai yin azumi ya yi amfani da ɗanyen asuwaki. Sai aka ce masa, ai ɗanye yana da ɗanɗano. Sai ya ce, ai ruwa ma yana da ɗanɗano, amma kuke kuskura baki da shi. Wannan kuma shine mafi rinjayen magana, domin da aka ambaci cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin asuwaki, ba a bambance ɗanye ko busasshe ba, ga mai azumi ko mara azumi. Domin haka mai azumi zai iya goge baki da man goge haƙori irin na zamani alhalin yana azumi, kasancewar ɗanyen asuwaki yana da ɗanɗano, haka man goge baki yake da ɗanɗano, sai dai kuma ya kamata ya yi hattara kada ya haɗiya. To masu kallon mu da sauraron mu, muna cin gangaro wa'innan amsoshi, sai ga lokaci yayi, sai a tare mu a lokaci na gaba insha Allah.